Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana shirin halasta zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Wani al'amari mai tsoratarwa da firgitarwa da saka mutane a cikin razani yana neman faruwa a Najeriya, inda gwamnatin ƙasar a dokance a hukumance take neman soke duk wata doka akan hukunta masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mu ba wai Najeriya ba, na rantse da Allah ba Najeriya ba, duniya ta tashi akan manzo Allah zamu yi. Ba Najeriya ba wallahi. Ba wai Najeriya ba, duniya ma ta tashi akan manzo Allah wallahi zamu yarda.
Idan sun ce sun hana zartar da hukuncin kisa ga wanda ya ɓatanci ga Annabi, to su sani ba za su iya kashe, ba za su iya hana masoya Annabi kashe wanda ya ɓatanci ga Annabi ba. Wannan muna gaya muku ne don ku sani, in kun hana a kashe a hukumance, to mu za mu kashe a aikace.
Ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya Tinubu cewa uwarsa ma ta yi kaɗan ta halasta zagin Annabi a ƙasar nan.
Tuntuni dai kafar watsa labarai ta HAN Hausa ta wallafa wannan labari wanda ya firgita mutane akan cewa ƙungiyar haɗin kan Afirka ta ECOWAS, wadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake jagorantar ta, to kotun ƙungiyar ECOWAS ɗin ce ta nemi a dakatar da duk wata doka da kuma hukunci akan masu ɓatanci da wulaƙanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabɗijan.
Kotun ECOWAS ta yanke hukuncin cewar duk mutumin da ya ƙara yin ɓatanci ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a hukunta shi ba.
Kamar da yadda muka faɗa muku a farko, kafar watsa labarai ta HAN Hausa ita ta wallafa wannan labarin, ga kuma wallafar kamar yadda kai tsaye muka ɗauko daga shafinsu, inda suka ce, Kotun ECOWAS ta nemi a dakatar da dokar hukunci ga masu wulaƙanci ga Annabi a Najeriya. Daga ƙasa kuma kamar yadda kuke gani sai wallafar ta ci gaba da cewa, Kotun ECOWAS ta yi wannan kira ne ga gwamnatin Najeriya yayin da wata ƙungiya mai suna Expression Now Human Rights Initiative ta shigar da ƙara, inda ƙungiyar ke neman soke dokar wacce ta bayar da damar hukunta masu zagin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ta bayyana cewa kalar waɗannan dokokin na haddasa kama mutane ba bisa ƙa'ida ba da tsare su na har abada. Wato da ita wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam mai taken Expression Now Human Rights Initiative ta shigar da wannan ƙara a kotun ECOWAS ne domin neman daga yanzu a daina hukunta duk masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a buƙatar wannan ƙungiya daga yanzu duk wanda ya ci mutuncin Annabi, ya wulaƙanta Annabi, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa wannan bai cancanci wani hukunci ba, bai kamata a hukunta shi ba. Domin a cewar ƙungiyar, wannan doka da ta ba da dama a dinga hukunta masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dokar tana janyowa ana kama mutane ba gayar ba dalili kuma ba bisa ƙa'ida ba. Sannan dokar tana sa a kama mutane a tsare su kuma har abada ba za a sake su ba. Wannan ne sa ƙungiyar ta nemi a soke wannan doka gaba ɗaya. To a halin yanzu dai, kamar yadda shafin HAN Hausa suka wallafa, kotun ECOWAS ta karɓi wannan ƙorafi, sannan kuma tana neman tabbatar da wannan doka ta soke hukunta masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma kowa ya san cewa ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato ƙungiyar haɗin kan Afirka, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine shugabanta.
Sani shugaban ECOWAS. Waye shugaban ECOWAS ɗin ne? Tinubu, Bola Tinubu. Ka sani cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙuri'ar mutanen jihar Kano ta masu tabbatar da dokar manzon Allah ce. Za ku ba wa wanda zai cire dokar manzon Allah ƙuri'unku? To wallahi za ka yi asarar ƙuri'un jihar Kano. Dama ba mu san ina ta dosa ba. To gashi za ka taɓa annabinmu don kai ne jagora a ECOWAS. To shugabannin ECOWAS ku sani, ba ma tsoron kowa in dai saboda manzon Allah ne. Ba ma kawaici in saboda ƙara manzon Allah ne. Ba ma ɗaga kafa ga duk wanda zai taɓa Annabi Muhammadu. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Fidaka irdi wa nafsi anka ya Rasulallah. Kariya ga manzon Allah. Saboda haka ka sani, majalisar ECOWAS da kika zartar, Kano ta musulunci ce, Kano mabiya annabi ne, masoya manzon Allah ne. Kowaye itaɓa annabi wallahi ko a yi mai hukunci ko jama'ar Kano su yi mai hukunci. Ko wancan zindiƙin da kuke so ku yi amfani da dama domin ya fito, sai dai uwa ta haifi wani in ya fito. Abdul Jabbar ba, sai dai uwa ta haifi wani, amma ba shi ba, saboda ku sani cewa annabi ya fi kowa, annabi ya fi mulkinku, saboda haka ba ruwanku da mulkin shari'ar musulunci ta Kano.
To akan wannan batu dai, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ta ce sam babu ita babu wannan doka ta ƙungiyar ECOWAS, inda Abba Gida Gida cikin rashin tsoro ya fito ya ce ba gudu ba ja da baya, duk wanda ya sake yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai hukunci ya tabbata a kansa, babu kuma wanda ya isa ya dakatar da wannan hukunci, in ji Abba Gida Gida.
Dole ne mu jinjina wa gwamnan jihar Kano. Wannan karan dole ne mu yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, dangane da wannan kalami da ya fito ya yi.
Kafar watsa labarai ta Zinariya TV ita ta wallafa wannan magana, wato martanin Abba Gida Gida akan hukuncin ƙungiyar ECOWAS. Ga kuma yadda kai tsaye muka ɗauko daga shafin Zinariya, inda suka ce, ba za mu yi sassauci ba dangane da dokar ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, in ji Abba Gida Gida. Daga ƙasa kuma wallafar ta shafin Zinariya TV ta ɗora da cewa gwamnatin Kano ta ce ba za mu soke dokar ɓatanci ba duk da hukuncin kotun ECOWAS. Gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta yi wani sassauci ba dangane da dokar ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam duk da hukuncin kotun shari'a ta ECOWAS, inda Abba Gida Gida ya ce wasu sashe na dokar ya saɓa wa ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam na duniya.
Gwamnan Kano ka cika gwarzo, in dai akan kare manzon Allah ne. Wannan janibi ne da za mu baka kariya saboda ka bawo dokar manzon Allah kariya. Mu muna son duk wanda zai taimaki manzon Allah, zai taimaki addinin manzon Allah. Lallai fitowar da yayi ya nuna mana shi masoyin manzon Allah ne, ya nuna mana musulmai yake jagoranta, ya nuna mana cewa shi ma mulkinsa ba komai bane saboda kare manzon Allah. Saboda sai ka isa za ka fito ka mayar musu da murya. In ba haka ba za su yi masa mai wayan kuruna, za su fare mai makirci. Ko ba haka ba ne? Ya karya dokar ECOWAS, dokar ECOWAS dokar Allah ce, an karya ta, ku nawa kuka karya? Za ku zo ku yi mana ƙaƙabe? Gwamnan Kano, ci gaba da mulkinka akan kare manzon Allah. Allah ka ƙara mai kariya saboda kare manzon Allah da yi. Wannan dokar Allah ka cire mai tsoron munafukan nan. Dokar nan da ita tabbatar, Allah ka cire mai dokar maƙiyan nan. Allah kuma ka bashi kariya da kariyarka. Ko muna tare da kai 100% akan wannan doka. Ka zartar, kuma za mu baka kariya a mumbaranmu da almajiranmu.
Idan za ku yi tunawa a baya, wata mai bin addinin Kiristanci mai suna Deborah a jihar Sokoto, mutanen gari sun zartar mata da hukuncin kisa a kan titi bayan sun same ta da laifin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda a lokacin wannan abu da ya faru da Deborah ba inda labarin bai shiga ba, kusan kowa a duniya ya sani. To yanzu dai dama da yawa daga cikin mutanen Najeriya suna matuƙar jin haushin Tinubu akan yadda yake tafiyar da tsarin mulkinsa. Yawancin mutane ba sa jin daɗin mulkin. To yanzu kuma ga wannan magana ta soke duk wani hukunci akan masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ana ganin cewa tabbas wannan zai ƙara wa Tinubu baƙin jini, zai kuma ƙara sa shi ya rasa ƙuri'u a zaɓe mai zuwa. Kamar yadda lauya mai zaman kansa a jihar Kano, Barista Abba Hikima, ya wata wallafa akan shafinsa na Facebook cewa zaɓe mai zuwa na 2027 akwai kallo.